Ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin
Sani daidai da sakan ba na ƙaunar ki, ba kuma na ƙaunar zama da ke, duk da zuciyata tana ƙaunar ki da tausaya miki, amma gangan jikina ba za ta taɓa aminta da ke ba, da haka burin ki zai cika nan da ɗan lokaci ƙanƙani wanda nake jira ki haihu don ganewa idon kowa cewa sharri kika yi mini.
Yi min shiru Musin, tunda kai baka da zuciya, sannan kuma baka iya yankewa kanka hukunci ba, kullum sai jinkirtawa kake yi. Don haka ka tashi ka fita min daga ɗaki kafin zuciyata ta buga in mutu, iyayena su ce kai ka kashe ni.
Farida, kina
Yi min shiru malam. Farida ta faɗa haka cikin ɗaga murya, sannan lokaci guda kuma kuka mai sauti ya kubuce mata, da ka tai saurin tashi da gudu ta fita daga cikin ɗakin. Musin ya share gumin kan gashinsa cikin takaici ya miƙe ya fice yana jin baƙin cikin abin da yake faruwa a kan shi. Shin mai yasa Abu ta ɓoye kanta a gare shi? Mai yasa za ta yi masa haka bayan ta san yadda zuciya take raɗaɗi saboda rashinta? Tabbas so makaho ne baya ganin gabansa, don abin da ƙafarsa ta taka, don ya yi wa kansa alkawarin muddin yana raye sai ya aure Abu, ko da tana tafiya da sanda ne, don jikinsa yana bashi cewa Abu ita ce kawai alkhairi a gare shi, da haka zai shiga neman Abu a kowane irin hali a kuma kowane irin yanayi, kuma sai ya aure ta ko da iyayensa ba su sani ba, tunda ubangijinsa bai haramta masa yin hakan ba, babu ko wanda zai hana shi, babu gudu babu ja da baya. Ƙarshen zance. A nan kuma zan taka birki domin in sauka a jihar Kanan Dabatun Bingiwa mai dala da goron dutse, yaro ko da mai kazo an fika. To dai a garin na Kano wani irin baƙin hadari ne ya rufe gaba ɗaya sararin samaniya. Ga wani irin hucin zafi da yake tashi saboda wannan baƙin hadarin da ko kaɗan ganin wannan hadarin zai sa a tafkarwa mai yawan gaske. Kuma ko kaɗan ganin wannan hadarin bai dame ta ba, don yau gara ta san matsayinta a wajen Najib. Shin mai tarasa da har zai dinga neman raina mata hankali? Duk abin da yake tunƙaho ai ita ma tana tunƙaho da shi, kuɗi, ilimi, kyawu. Don haka dole yau ya saki matar da a kullum yake ikirarin baya so. A cewarta idan har ikirarin da yake na cewa yana santa, ya kamata to yau a ce ya tabbatar mata ta san cewa ba waccan yake so ba.
Lokacin da ta yi fakin ɗin motarta ne wata iriyar iska ta taso mai ƙarfi kuma tana ɗauke da ƙasa a tare da ita. Hakan bai sa ta yi gaggawar shiga gidan ba, don yadda take jin kanta ko da iskar za ta tafi da ita ne babu abin da zai sanya ta ta yi gudu, balle ita da ta zo gidan wanda take jin duk duniya ba ta da tamkarsa, kuma yana kallanta isasshiya mai aji da isa, kuma akwai kuma kawai ya ganta tana gudu, ai ta faɗo ƙasa warwas a cewar ta kenan. To dai tana wannan zancen zucin ta shiga farfajiyar gidan, tana ƙarewa gidan kallo, lokaci guda kuma ta saki wani dogon tsaki tare da yin ƙwafa, don wannan gidan bai dace da mace mafi ƙasƙanci a cikin mata ba kamar matar da yake faɗa mata. Tabbas yau za a yi ta kuma ta ƙare. Barka da zuwa baƙuwar da babu waya balle saƙon za ta zo. Wannan murya ta ji an faɗa a bayanta, don haka ta juya da sauri don ta san mai muryar, don haka ita ma ta mayar masa da martani da cewa, ai tunda ina ji a raina na isa da gidan, kaga kenan bai zama lallai in sanarwa da mai gidan ba, shi yasa a kowane lokaci zan iya zuwa. Haka zalika ina da yanci na zo a kowane irin lokaci idan har hakan ta taso. Najib, na san baka yi mamakin gani na yanzu a gidanka ba, don ka fi kowa sanin abin da ya kawo ni, don na gaji da hanyar da kake mani. In baka so na, gara ka gaya min in san inda na fa, ko ba haka ba. Najib ne ya ɗaga kai ya dubi sama duk da ta yi ja saboda iska, sannan ya dawo da kallonsa gare ta ya ce, ya kamata mu shiga daga ciki. Ba ta yi musu ba, ta bi bayansa zuciyar ta baƙiƙirin, wato ma yana ma gida bai fita ba, kullum yana korin baya son ta ma, amma yake liƙe da ita a gida. Lala lala, hakan ba za ta taɓa saɓuwa ba, wai bindiga a ruwa. To dai ma jima gani ba sai na ƙarasa ba. Minal, zauna mana. Najib ya kuma jifanta da wannan magana. Najib, ka fa san ba zama ne burina ba ko? Kuma ba shi ya kawo ni ba. Zuwa ne ka gaya min matsayina, dan na gaji. Kana zaune da matarka a kullum, kana cewa baka son ta amma abu ya gagara. Ka zaɓa wallahi ko ni ko ita, dan daurin tsi ba zan taɓa haɗa miji da wacce ta zama mafi ƙasƙanci ba, kuma koma baya a cikin mata ba. Shin Najib wai ka manta waye talaka? Baka san waye talaka ba? To talaka shine da kullum rayuwarsa a cikin wahala take, kuma kullum yana cikin matsi, ba shi da zuciyar komai, banda mai shi ya ja shi cikin inuwa. Da zarar ya ji sanyin inuwan nan zai tura ka rana, kuma ya sanya kaya mai tsini ya katange inuwar inda ba za ka iya komawa ba. Kaga kuma kenan ka koma abin kyama, abin hantara a wajensa, don duk mai kuɗi ya san talaka butulu ne. Sannan kuma Najib, su talakoki ba sa iya kula da 'ya'yansu. Kullum ɗan talaka shine lalatacce, kullum shine koma baya, saboda bai samu tarbiyya ba, don kullum rayuwarsa takan kare wajen yi wa wani bauta. Da haka ka daina tunanin rayuwa da wata, don yaranka ba za su taɓa shiga cikin jerin 'ya'yan gata ba, don mahaifiyarsu ba ta da wani gata sai aiki kamar agogo. Tabbas tarbiyya ta yi a rayuwa, kuma duk wanda ya samu tarbiyya da shi ya kamata yi wa kansa laƙabi da 'ya'yan gata. Amma ke a 'ya'yan gatan ma ina tsammanin koma baya ce, don inda na ji mutumin kirki ne da babu abin da zai yi da ke, amma a yanzu ma kun dace don duk tarbiyyar ku iri ɗaya ce. Ikon Allah, a tare suka juya shi da Minal don jin wannan baƙaƙen kalamai. Cikin tsananin mamaki, Minal ta juya ta kalli Najib, amma bakinta ya kasa furta kowane irin kalami, ta kwaci jalebi, ta kuma kallon Abu a karo na biyu, sannan ta juya ta kalli Najib cikin in'ina ta ce, Najib, kar ka kuskura ka gaya min cewa wannan lanƙasar ita ce matarka. Ke da ba kya so in faɗa, ya zama lallai in gaya miki, don kin san duk iskanci na babu abin da zai sa na auri irin wannan yarinyar in bar da kaddara ta gifta a tsakaninmu. Shi yasa kika ganta a tare da ni, duk da akwai wani lokacin da nake jira ya zo wanda babu makawa. Yi mai shiru Najib, kai shiru Najib, come on, just keep quiet. Minal ce ta katse masa magana da wannan furuci, sannan ta ci gaba da cewa, Najib, ka bani mamaki, ka kuma bani tausayi a ce namiji kamar ka, ka kai makura ta ko'ina, first class ajin farko, amma abin mamaki a dubi wannan yarin a ce wai matarka ce a yau. Ina ƙaryar taka take, ina tunƙahonka yake, yau ina alfaharinka, amma shine duk babu. Amsa shine babu, tunda ka ƙare a wannan ƙazamar yarinyar ƙarama wacce ba za a taɓa kiranta da mace ba. Dan Allah baka jin kunya abokanka su zo su ganka da irin wannan damammiyar macen a ce a matsayin matarka take kuma? Ai abin akwai. Dala, shut up Minal, wai da me yake so in ji ne? Ko kuma so ke in saba wa iyayena saboda ke bayan ban ɓoye miki komai na daga auren nan ba?
Amma za ki dinga kafa min sharaɗi bayan kin san ko ni wane ne? Za ki zo kina mini faɗa? Ko so ke iyaye na su yi fushi da ni ko kuma su yi min baki, sannan kowa ya san kowa na aura a matsayin kaddara. Kin ga kenan tunda Allah ya halicce ni ya rubuta min kaddaran nan, kuma a ciki har da auren Abu. To dan me ba za ki rungumi kaddara ba kamar yadda ni ma na runguma? Sai ki tako har gidana ki dinga gaya min magana? To gaskiya ki san irin furucin da za ki dinga faɗa.
Jin wannan magana ya sa Minal ta durƙushe a gaban sakana ta ce, "Haba Najib, ai ka san irin yadda nake jin ka a raina. Ka yi imanin ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Babu yadda za a yi na iya rabuwa da kai duk rintsi duk tsanani. Kuma Najib, ka manta cewa ni ma iyayena na bijirewa? A gani na ba wani abu ba ne ba in har kai fatali da maganar iyayenka. Najib, in har kana ganin akwai kuskure a haka, ka je kai shawara, na baka sati guda. In har kana ganin da akwai matsala, ka yi tunani. Yes, you have to go and think."
Kin ga da Allah dakata. Babu wata shawara da zan je na yi wajen yin abu da na gaya miki. Ba zan sauya ba don ko mahaifiyata ba za ta so in aure ki ba. Dan akwai ‘yarta da ita ma nake so in aura bayan na saki Abu. Ni kuma zuciyata ta fi son ki da ƙaunar ki. Kin ga ashe bayan na rabu da Abu akwai wasu ina sha wahala wajen auren ki. Kin ga ai gara ki rabu da ni komai na yi a nutse. Amma kin ga ba za ki iya jira na ba. Za ki iya samun wani ki aura. In na saba wa iyayena ba san yaya zan ƙare ba.
Najib, ka san mai ko kake gaya mini? Haba, oh my goodness, what should I do? Me yasa kake bin haka? Ka san me kake cewa kuwa?
Na sani mana, ko kuma ke uwata ce da zan gaya miki ba haka ba.
Shi ma Najib ya amsa mata da haka, ya kuma ƙara da cewa,
Kin ga Minal, ni fa ba banza ba ne ba. Kin ga daga yau in dai zuwa zaki kina tayar min da hankali, kar ki kuma zuwa gidana. Da haka yanzu zaki iya bin hanyar da kika biyo. Ni kin ga tafiyata.
Yana gama wannan magana ya juya ya haye sama da ke falon, yana jin kuma tana kwala masa kira, amma ya yi banza da ita. Ta saukar da ajiyar numfashi tare da kallon Abu, tana neman yin magana, amma Abu ta yi saurin yi mata murmushi tare da mata gwalo ta fita ita ma daga falon. To a daidai wannan lokaci ruwa kamar da bakin ƙwarya ya kece, haka kuma bai hana Minal tafiya gida cikin ɓacin rai da baƙin ciki ba. Wannan kenan. Tsakanin kwana 4 tafiya ta kama Najib kuma zai jima a can, haka ya sa mahaifinsa ya matsa lallai sai ya tafi da Abu. Ba shi da yadda zai yi, da haka dole ya tafi da ita, kuma ya alkawarin zai je da ita, amma duk ranar da ya gama abin da zai yi in har suka tashi dawowa gida Najeriya zai damƙa mata takardar ta saki, kuma gaba ɗaya zai yanke igiyoyin don kawai ya huta da baƙin cikin ganinta. Ita ma Abu ba da ranta ya so ba ta tafi inda ba uwa babu uba, kuma bata iya yaran su ba, balle ta samu mai ba ta shawara. Daga ita sai mijinta a gida kenan, in ya ga dama ya kashe ta ya dawo ya kuma ce ta mutu. Shi yasa take kuka kamar ranta zai fita, dan gani take shi kenan ta rabu da iyayenta har abadan abidina. Haka ma ta tuna da Fahad, mutumin kirki, mutumin da ta so kamar ranta, kuma ta yi tunanin shi ma yana son ta, amma aka samu akasi. Duk da ta yi imanin abin da Fahad ɗin ya gaya mata ba gaskiya ba ne ba, kawai yana ƙinta ne don ƙaddarar da ta afka mata. Duk kuma da abin da ya mata, tana matuƙar so ta gan shi ta kuma jaddada godiyarta a gare shi, don watakila wannan shine haɗuwarsu ta ƙarshe. Haka ta dinga kuka tana tuna abubuwa, tana kuma ƙarewa ƙasarta ta haihuwa kallo, wato dai ƙasar ta ƙasa ta Najeriya, don gani take shi kenan kamar ba za ta kuma dawowa ba. Haka haka dai direba ya kai sa har filin tashi da saukar jiragen sama, inda ƙarfe 1 daidai jirgin su ya tashi ya lula sararin sabahana ya kuma dira a ƙasar Holland. Ƙasar da Abu take ayyanawa a ranta cewa daidai take da tashin ƙiyamarta. Shi kuma goga ka san hanya bai ko damu ba, don tuni ya gama shiryawa kansa duk yadda zai yi. Don haka ba shi da wata damuwa, sai dai lokaci-lokaci yakan ja dogon tsaki ko kuma ya yi kwafa ko ya daka mata harara. Ita kuwa ko kallonsa ba ta yi, don gani take in ta cika kallonsa zuciyarta za ta iya bindiga ta mutu a take a nan wajen. Ta jima tana mamaki da al'ajabin ikon Allah, don yadda ta ga jirgin kamar ɗaki, don yadda ta ga kujeru ras kuma ga uban ɗaki da wajen da aka raba abinci. Lallai ba wanda ya isa ya ce Allah yana da abokin tarayya sai dai ɓatacce, don inda ba a yota a cikin musulmai ba, da babu yadda za a yi ta ce, bare ma har wani abu mai nauyi kamar jirgin sama ya tashi sararin sabahana ba tare da ya faɗi ba. Ai duk abubuwa ikon Allah ne. Ita dai ba za ta iya cewa ga lokacin da aka ɗiba zuwa wannan ƙasa ba, Za ta iya cewa an ɗan jima ana tafiya kafin kuma jirgin ya sauka su fito su samu wata mota. Haka suka hau, duk da anan ƙasa ta Najeriya ta sha hawa motoci masu kyau, amma kuma a wannan ƙasa ta ga motar da bata taɓa gani ba. Nan dai ta buɗe baki sakato tana kallon gidan da suka nufa. Gida ne mai kyau kuma babu bene a cikinsa, haka kuma ba sa da soraye irin wanda take gani a ƙasa ta Najeriya. Gidan ɗakuna uku ne kawai, suna cikin babban falo ne, falon kuma babu abin da babu na more rayuwa a cikinsa. Kwanansu 4 a gari ya ɗauke ta daga gidan ya kai ta wani waje wanda ta yi zaton makaranta ce, don dama tuni ya gama yin komai sai dai kawai kai ta za a yi. Kuma iya zamansa na yin kwas iya shi ya biya, kuma wani daɗin daɗawa makarantar bodin ce, don haka Abu ta yi farin ciki don za ta daina ganin Najib kuma za ta daina jin muryarsa da ta tsana fiye da komai a cikin duniya. Ya kuma gaya mata cewa ba za ta kuma ganinsa ba har sai an yi shekara 2 babu kwana 3. Kuma in ranar ta zo ta shirya mata don akwai tanadi na musamman da ya mata, ya kuma gaya mata komai take nema ba za ta rasa ba don komai zan dinga aiko mata. Wayo Allah na, Allah majibincin lamarinmu. Tun daga wannan ranar Abu bata kuma ganin Najib ba, kuma hakan bai dame ta ba don har wata irin ƙiba mai kyau ta yi, sannan ga karatu ba dare ba rana. Ta yi imanin kafin wannan shekaru tuni ta iya komai don makarantar tana da tsananin karatu, don haka lokaci guda ta manta da wani Najib, ba ta tuna komai, ba ta kallon komai a tattare da shi, domin kuwa karatunta ta sa a gaba, dama kuma karatun ne tuntuna a ranta, dama ne bata samu ba. Yanzu kuwa ya zama dole ta yi amfani da wannan dama dan ta dama. To a daidai nan zan waiwayo ƙasa ta Najeriya da take cikin Afirka, na ji kuma yacce za ta kaya. To a Najeriya ƙasata a kuma jihar Kano, Sajida ce a zaune a falo ita kaɗai idan ta ƙur a bakin ƙofa, don da alama akwai abin da take jira, saboda in har za ka yi la'akari da yadda fuskarta ta yi murtuk tamkar fuskar shanu kuma ta baɗa mata toka, ko ma na ce kamar an aiko mata da manzan mutuwa. Haka ta miƙe cikin takaici ta nufi bakin ƙofar, lokaci guda kuma ta ja biri ta ja turjiya ta tsaya don ganin abin da za ta kira. Shi ma yana ganin ta a bakin ƙofar ya tsaya tar da zuba dukkan gwiwoyinsa biyu a ƙasa, yana tarawar murya ya ce,
Don Allah Hajiya ki haƙuri, don na san kin gagara, kuma wallahi na yi saurin yi don kan ɓata miki lokaci, don na san ki ba kya son daƙiƙa ɗaya ta ɓaci daga.
Dala yi wa mutane shiru. Haka Malam Shiti ya yi saurin rufe bakinsa, kuma nan da nan jikinsa ya hau kyarma don tsoron abin da za ta faɗa, ta sake masa kallon wulaƙanci da ƙasƙanci.
Amma ai ka san jiran ka nake yi, za ka shanya ni kamar kai nake yi wa aiki ko? Wankin mota sai ka ce na sanya ka wankin duniya? Dan Allah Hajiya ki haƙuri, kin san jikin tsufa, dole sai ana yi ana lallaɓawa.
To Shitu, in so kake ka lallaɓa jikinka, ai sai ka koma gida ka ci ƙasa. Kaga in a gidanka kake babu wanda isa ya takura maka, amma a nan ko su man ba su sa ka aiki ba, ni yarka zan sa ka kuma dole ka yi. Sannan magana ta ƙarshe, daga yau duk sanda na kuma baka aiki ka ɓata min lokaci, tabbas ka yi a bakin aikinka, don haka tashi ka fita. Wayo Allah rayuwa, wayo Allah ƙuruci dangin hauka, wayo Allah rashin tarbiyya. Haka Malam Shitu bai kuma cewa komai ba ya tashi, har yanzu jikinsa bai daina rawa ba, ya bar falon don makar ta fita, ta kuma ganinsa ta kuma tuna, sai ya fita don ya san halinta tana da mita kamar mi, shi yasa duk ma'aikatan gidan suke shakkar yi mata abu don suna mata ko da kwana nawa ne in dai ta gansu za ka ji tana cewa haka maran nan za ka yi min kaza, yau na tuna kuma zan kore ku daga gidan nan. Kuma in dai ta ce haka shi ke nan ka koru, in za ka mutu don magiya ba za ta taɓa yarda ba. Wannan halin nata ne, shi yasa in dai suka samu saɓani da ma'aikatan gidan sai an yi wata bai yarda sun haɗu ba, kuma duk sanda suka haɗu a lokacin ta manta don duk mitarta. Allah ya sanya mata mantuwa, shi yasa su kuma suke yi mata haka. Wannan kenan.
To masu sauraro, domin samun wasu jerin zafafan littattafan Hausa sai ku taɓa ni tallan ba kamar haka. 091 B8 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 54. Wata kamde 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp.
Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 09128282854, wata kamde 09128282854. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.